لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر، ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين، وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، أنصتوا رحمكم الله. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Allah ya ce alladhina in makkannahum fil ardi, su ne waɗannan da idan muka ba su iko a ban ƙasa, ai bi nasrihim ala aduhim, da taimakonsu da muka yi a bisa maƙiyansu, su waɗannan masu imani da Allah yake ta magana a kansu, to su ne Allah yake cewa in mun ba su iko a ban ƙasa, mun ba su dama, mun ba su mulki, mun ba su iko, mun ba su dukiya, mun ba su abubuwa dai na matsayi. Allah ya ce aqamus salata, to zaka gansu suna tsaye da sallah. Za ka gansu suna tsaye da sallah. Ma'ana yana daga cikin imani, kamar yadda tun ajiya mun yi bayani cewa idan Allah ya ni'ima ga wasu mutane, to za ka ga Allah ya sa sun tsaye da sallah, wa atau zakata, kuma sun ba da zakka, wa amaru bil ma'rufi, sannan kuma za ka gansu suna ta umarni da kyakkyawa, wa nahaw anil munkari, sannan kuma za ka gansu suna hani da munana. Inna Allah tabaraka wa ta'ala, lallai haƙiƙa Ubangiji maɗaukaki, liyansur haula'i, zai taimaki wayannan wanda Allah ya bayani ɗin nan. Walillahi aqibatul umur, ai dukkanin makoma tana ga Allah tabaraka wa ta'ala, dukkan makoma gaba ɗaya tana ga Allah, gare shi za a koma. Wa in yukadzibuka, idan suka zamanto sun ƙaryata ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tasliyatun nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan tasliya ce, haƙurƙurwa ce ga wato ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah yana haƙurƙurtar da shi cewa idan sun ƙaryata ka su waɗannan mushrikai kafiran Makka, faqad kazzabar qablahum qaumu nuhin, ai mutanen wato Nuhu, ai kazzabu Nuhan, sun ƙaryata Nuhu, ai ɗannan ai ba wai akan ka ne aka fara ƙaryata manzanni ba ya Rasulullahi, ka yi haƙuri. Allah yana ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri cewa wannan abin da ka gani haka mutanen annabi Nuhu suka yi, sun ƙaryata Nuhu wato gabanin wato kai ka zo kenan. Wa adu, sannan kuma sun ƙaryata wato mutanen annabi Hudu, shi ma yi sun ƙaryata shi annabi Hudu ɗin kenan. Wa samudu, sannan kuma samudawa su ma qaumu salihin, mutanen annabi Salihu, kazzabu salihan, sun ƙaryata annabi Salihu. Wa qaumu Ibrahim, sannan mutanen annabi Ibrahim su ma sun ƙaryata annabi Ibrahim ɗin. Wa qaumu Lutin, haka zalika mutanen annabi Lutu su ma sun ƙaryata annabi Lutu. Wa ashabu Madiyana, haka nan wa ashabu Madiyana, an ce ashabu Madiyan wato mutanen annabi Shu'aibu kenan, to su ma haka suka ƙaryata wato annabi Shu'aibu. Wa kuzziba Musa, Sannan kuma sun ƙaryata Annabi Musa, mutanensa kenan. Kazzaba wani ƙibɗuwa Fir'auna, mutanen Annabi Musa, wato Fir'auna da ƙibɗawa sun ƙaryata Musa. Fa'amlaitu lil kafirina thumma akattuhum. Allah ce sai muka jinkirta, na jinkirta ga kafirai, ay amamtuhum bi ta'kil iqabi, na jinkirta musu, ban kawo musu uquba ba da gaggawa. Thumma akattuhum bil azabi, sannan kuma sai na zama na kama su da azaba, na danke su kenan. Fa kaifa kana nakir? To ta yaya ne za a yi mun musu, ta yaya ne za a yi jayayya daga wato kamun da na yi ɗin nan? Ai ma'ana wannan abin da ake nufi, ai waqi mawqi'u, ana nufin abin da ya auku kenan. Ba wato Allah ya ce fa kaifa kana, ba tambaya yake ba, Allah yana so ya tabbatar cewa wayannan manzannin da ya lissafa su, duk mutanensu sun karyata su gaba ɗayansu. A lokacin da suke karyata annabawan nan, Allah ya jinkirta musu, bai gaggauta kawo musu azaba ba, kamar yadda su wayannan mutane na wato Qurayshawa, kafiran Makka, suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaggauta kawo azabar mana in dai azabar gaskiya ce. Allah ya ce ƙyale su. Haka mutanen Annabi Hudu, Annabi Nuhu, Annabi Salu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Lutu, duka haka suka dinga yi. Su ma suke cewa a zo musu da azabar mana in azabar gaskiya ce. Allah ce sai muka jinkirta, muna sani muka ƙyale su. Amma me ya faru? Sun ma akastuhum. Allah ce sai kuma muka kama su, sai na kama su kuma da azabar. Fa kaifa kana nakir? To saboda haka ta yaya ne zai zamanto a ce a yi mun musu abin da su waɗannan kafiran Maka suke musu? Ai ba musu a ciki, abin haka ya auku, ai an kama waɗanda suka gabata gabanin su suma, to haka su ma za a kama su. Domin duka zalunci, babu zaluncin da ya kai kafirci. Duk zalunci a bayan kafirci yake. Domin a ce Allah tabaraka ta'ala, wanda yake a matsayinsa na Allah, ya halicci dukkan halitta daga babu, ya samar da ita, ya mata ni'imomi, a ƙarshe kuma aka sassaƙa waɗansu abubuwa, kuma aka yi masa abokan tarayya, aka ce waɗannan su ma ababen bauta ne. Shi na Allah tabaraka ta'ala yake cewa ai da yawa daga alƙaryatu waɗanda suke azzalimai mun hallakar da su da kafircin su. Ai wa hiya khawiyatun, ai zaka samu wannan alƙaryatu khawiyar, ai saqidatun, wato mun kisfar da ita, mun kifar da alƙaryatun, ala urushiha, a bisa wato suqufiha, a bisa samanta kenan. Zaka samu irin wani alƙaryatun, irin abin da Allah ya musu, in an tashi kawai sai a juya garin gaba ɗaya, a ɗauke shi garin saman sa ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama kenan. Eh, shine ala suqufiha, a bisa rufin garin kenan, saman garin, abin da Allah yake nufi kenan. To shine Allah ya ce da yawa haka muka yi musu. Ai wa kan min bi'irin mu'attalatin, da yawa kuma daga ainihin rijiyoyi waɗanda suke ai mutarawwakatin, wato ababen yasarwa ko ababen wofantarwa, bi mauti aliha, da mutuwar mutanen garin. Zaka samu babbar rijiya mai tarihi amma babu kowa a garin, tuni Allah ya daɗe da mai da garin kufai. So sai ka samu rijiyar garin ita ma haka ta koma kufai, saboda babu kowa, babu masu amfana da ita, babu masu ɗibanta. To shine ai bi mauti aliha, da mutuwar mutanen ainihin garin da wannan rijiya take. Wa qasrin mushayyidin, ai wa qasrin mashidin, da kuma birane waɗanda suke ababen ginawa, katafaran birane. Zaka samu birane na sarakuna waɗanda suke manya-manyan sarakuna na duniya waɗanda suke da tarihi, amma zaka samu an zamanto an mai da garin kufai, ai khalin bi mauti alihi, saboda an wato an kashe mutanen garin. To sai ka samu duk ƙasaitar birnin, duk ƙasaitar garin, ya ishe ka dai ka duba su Irama, Irama Zatul Imad, za ka samu gari ne wanda kusan gaba ɗaya duk an giggina shi da abubuwa na gwalagwalai da lu'ulu'i da abubuwa, amma aka wayi gari gara garuruwan duk suka koma kufai, saboda mai an riga an kashe, an hallakar da mutanen garin. Insha Allah tabaraka ta'ala yake faɗa, yake cewa afalam yasiru.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Sudur. Allah ya ce ai wato afalam yasiru, yanzu su ba za su yi tafiya ba ku fara makkata, su kafiran makan nan, filardi, a ban ƙasa, fatakuna lahum qulubun, Ai suna da zukata ya da biya wanda suke da hankali da ita, su je su gani mana irin waɗannan garuruwan. Ai garuruwan suna nan, ba faɗa su kawai aka yi ba, su yi tafiya mana a ban ƙasa su je inda waɗannan garuruwan da muka ce mun hallakar da mutanensu saboda ƙaryata manzanni. Su mutanen Makka ai matafiya ne, fatake ne, suna fatauci. To su yi tafiya mana a ban ƙasa su je su ga yadda muka zama mun hallakar da wayannan garuruwa, domin ai suna da zukata wanda suke da ainihin hankalta da ita. Ai ma nazala bil mukazzibina qablahum, menene abin da ya sauka daga masu ƙaryata wannan gabanin su, su je su ga abin da aka yi musu. Awa zanu yasma'una biha, sannan kuma ai suna da kunnuwa waɗanda suke ji da ita, ya akhbarihim, wato labaran su waɗannan mutane, bil ihlaki, da halakar da su da aka yi. In ma ba su je da idan su ba, ai suna da kunnuwa, ana ba su labari cewa gari kaza gari kaza sun ƙaryata annabi kaza, ga kuma an halakar da su ga abin da aka yi. So da haka ko su yi tafiya a ban ƙasa su je su gani da hankulan kansu, ko kuma su wato a ba su labari daga irin wa'annan garuruwan da aka halakar da su din. Yawwa, to shine Allah yake faɗa su je su gani mana, ai wa karrabi diyari, da kuma abin da aka yi wato na wato rusa gidaje, fa ya tabiruna, domin su zamanto sun samu lura da wannan. Fa inna ai wato ai ita wannan kissa da ake ta faɗa ta annabawa, ai la ta'mal absar, ai ba za ta makantar da idanuwansu ba, su je za su gani da idansu. Duk abin da ake faɗa su je gashi nan, ba za su makance ba. Amma koko a ce idanuyarsu ba ta makance ba daga ganin abin da aka gaya musu na daga anna wato al'ummatan da aka halakar gabaninsu. Walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, amma dai abin da yake akwai shine zukatansu ne, wato idaniyan zukatansu ita ce aka makantar, wato zukata wanda take kirazansu ita ce aka makantar da ita, shi yasa ba za su gani ba. Amma idansu zai ga duk wani abin da aka faɗa, babu abin da yake wanda idaniyarsu ba za ta gani ba. Su je su gani da idanuwansu, su ga wa'azi, su ga ayoyin Allah mana da suke tsaurin kai, suke rashin kunya, suke cewa lallai in ma gaske ne a saukar da azaba. In kana haza huwa laqumi indika haqami indika famdir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin alim. Dai na daga cikin irin kalmomin su ko cewa in Allah gaske ne, ko kuma in wannan wa'azin da kake Muhammadu gaske ne, to a saukar mana da ruwan duwatsu mana, minas sama'i, daga sama. Kaga an kai ƙarshe a wajen ƙaryatawa da wajen rainawa. Abin da kawai an ga ƙarshen ƙaryatawa kenan, na kai mana ruwan duwatsu daga sama, ko kuma ka zo mana da wata mummunar azaba mana yanzu yanzu mu ganta da idan mu don mu yadda. Kaga wannan ai ba taɓewa da ta kai wannan. Da shi Allah tabaraka ta'ala yake faɗa, yake cewa wato idaniyan zukatansu ne, ai zukatansu da ke kirazansu ai su ne suka makance. Ai al'ama innama huwa amal qalbi, wato in an ce makaho abin da ake nufi makahon zuciya. Makahon zuciya shine makaho. Yawwa, wa man kana fi hadhihi ama wa fil akhirati ama wa adallu sabila. Wanda ya zamanto a nan makaho, a lahira zai tashi makaho. To ai ba ana nufin wanda ya zama a duniya makaho wanda baya gani da idanuwansa, wannan gululin idanuwa ba su ba ne. Akwai makafi wanda aka yi su ma masu daraja, masu baiwa daga cikin bayin Allah zababbu, ga sunan cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ibn Ummu Maktum da sauransu. To shine Allah tabaraka yake cewa ai makantar ta zuciya ce, shi ko makaho a lahira dan wuta ne, makaho a lahira dan wuta ne. To kaga ba makahon ido ake nufi ba, makahon zuciya wanda zuciyarsu ta rufe, wato wadda ba haske bai shiga na imani da za su yi imani da Allah tabaraka ta'ala ba. To shine abin da Allah tabaraka ta'ala yake cewa a nan kenan, wato makantar ta zuciya ce, ba makantar ta idaniya ba ce. Dan ta ido ne ai gashi nan suna kallon wa'azin, suna kallon ayoyin, to me yasa ba su yi imani ba? Kaga ashe ba maganar idanuwan ba ne, zuciya ce babu wato haske, babu imani a ciki. Saboda haka makantar ta zuciya ce. Shine a nan aka ce ai alama ai amal qalbi, wato ana nufin wato makaho na zuciya.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعدا وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Dun wa yasta'jilunaka bil azab, ai suna gaggauta maka da cewa a saukar da azaba. Suna gaya maka a gaggauta saukar da azaba mana. To in banda kafiri ya kai ƙarshe a wajen raina Allah, azabar ma ba wai a bata ta sauka ba, a gaggauta kawo ta. Kaga daga sanda kaga mutum yayi wannan, to kaga an kai ƙarshe a wajen raina Allah. Ba wai a to azabar ta sauka dan kanta ba, ko kuma Allah ya ga dama dan kansa ya saukar ba, a ai maza maza ta zo. Saboda an shirya wa Allah, subhanallahi. Ai maza maza a kawo ta mana azabar. To shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa walan yukhlifu Allah wa'ada, alƙawarin Allah ba zai saba ba da azabar ba. To azabar dai tana nan kuma sai ta zo, za kuma su haɗu da ita, za kuma su ga azabar da idanuwansu, idaniyarsu ta za su ga azaba. Shi Allah tabaraka ta'ala yake cewa ai baya ainihin saba alƙawarinsa, ai bi inzalil azabi, da saukar da azaba. Ai fa anzalahu yawma, ya saukar da azabar a ranar Badar kuwa, sun ga azabar kuwa tun daga nan a ran da aka yi Badar. To waɗanda suke faɗar waɗannan miyagun maganganu da kafirai, to ranar Badar sun haɗu da azabar, sun ganta ganin idansu. Wa inna yama inda rabbika, lallai wato wuni a wajen Ubangijinka, min ayyamil akhirati, daga kwanika na lahira, ka alfi sanatin, ai kamar shekara 1000 ne, mimma ta'udduna, daga abin da kuke kirgawa na shekarunku. Wuni ɗaya na lahira to daidai yake da shekara 1000 ta duniya. Shi yasa a tashin alkiyama hisabi za a yi hisabi gaba ɗaya a cikin awa 6 ne, a awa 6 ne. Amma wannan awa 6n daidai take da misalin shekarun duniya shekara 500. Shi yasa za ka ga waɗanda suke da taɓewa, za ka ga idan an tsaya ana maganar a yi hisabi, za ka ga suna cewa bala'i yau bala'i ya Allah, a yi hisabin nan mana kowa ma ya huta. In ma wutar za a tafi, a tafi wutar kawai a huta. To ai saboda su wannan awa 6n ta lahira shekara 500 ce mala. An yi shekara 500 ne a tsaye ana jira a yi hisabi a duniya, ana jiran kowa a yi masa hukunci, na wuta ya wuta, na aljanna ya aljanna. To wanda zai yi wutan ma ta yake Allah a gaggauta ma yin hisabun, in ma wutar ce ma a tafi wutar kawai a huta. Saboda tsabar abin nan. Saboda haka shekara 1000 tamu ta duniya ita ce wuni ɗaya ta lahira, wuni ta dawo. Inna yama inda rabbika alfi sanatin mimma ta'udun. Yawa to amma fa wannan akwai gunda za a je ma ya ma wuce kuma wannan a lahiran ne shi ma, a inda za a tashi alƙiyaman ne shi ma za a ɗaga wannan shekarun su wuce wannan adadin ma. Za a je wani wuni fiye min kana miqdaruhu 50,000 sana, wanda wannan wunin kuma yana da shekara 50,000, ba shekara 1,000 ba ma, shekara 50,000. To aka je nan an je alamul jabaruti kenan, a wannan gun nan ne za ta tashi alƙiyama, nan za a yi duk abin da za a yi. To wannan fa a matakin farko ne na matakin wato an zo maganan hisabi, amma kiyamar gaba ɗayanta za a tashe ta ne a wannan fiye min kana miqdaru 50,000 sana, misali shekara 50,000 na wannan wuni. So da haka wannan tsayuwar da za a yi ta awa 6 da aka yi hisabi, to tana matsayin shekara 25,000 ne. To so da haka shi yasa abin in ya wuce wannan mataki, to sai dai la hawla wala quwwata, sai dai ceton manzon Allah. Sai dai ceton manzon Allah. Allah ya sa mu daga ciki, Allah ya sa mu daga cikin masu wanda za a ceta, ba ma cikin masu jiran hisabi. Man hasaba aqab, duk wanda ya zama ya samu kansa cikin wajen hisabi, to lallai fa akwai aiki. In an zo ce za a zo a ƙirga, to lallai fa kirgen nan akwai aiki. Mu Allah ba ma son a ƙirga, Allah ka kwashe mu, ka danna mu a cikin rahaman nan ta Annabi Muhammadu. Ka saka mu a cikin wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ceto, ya shigo, ya ceto, ya ceto, ya kamfata, ya kamfata, ya kamfata. Inda Allah tabaraka ta'ala wa sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ubangiji ina buƙatar ka bani ceto. Allah ya ce na raba al'ummarka kashi uku, biyu su shiga aljanna, biyu su shiga wuta, ɗaya aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah ƙara mu. Allah ya ce ya Rasulullahi to na raba biyu, rabi wuta rabi aljanna. Annabi ya ce ya Allah ƙara mu, tunda Allah ya ce sai ka yarda, sai yadda kake so za a yi, to a ƙara mu.
Allah ya ce ya Rasulullah, to na raba uku, biyu aljanna, ɗaya su shiga wuta. Annabi ya ce ya Ubangiji, a dai ƙara ƙara mu. Allah ya ce to na baka kamfata irin tawa guda uku, kamfata irin ta Allah, danka irin ta Allah, na baka guda uku. To duk kaunin ma gaba ɗaya danka ɗaya ma ta mata yawa. To kaga a nan ne inda Annabi sallama zai ceto har cikin wuta zai shiga. Akwai wanda suna cikin wuta, Annabi sallallahu zai shiga ya dinga tsamo su, ya dinga ɗauko su, yana ɗauko su, yana cire su ɗaya ɗaya bayan ɗaya, sallallahu alaihi wasallama. A lokacin Annabi sallallahu ya yi Isra'i, ya je ya shiga cikin wuta, Maliku ya ta nuna masa gashi na ya Rasulullahi, nan mataki kaza kenan na yan wuta, mataki kaza, mataki kaza, mataki kaza na yan wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani ya ce to lallai dai kan in dai Ubangiji na lallai ya bani ya ce sai na yadda, ba zan yadda al'umma ta guda ɗaya a ce na cikin wuta ba. Rahmatan lil alamina, nabiyur rahmati sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan rahamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma a cikin wannan rahamar ne Allah yake cewa wa rahamati wasi'at fikum ghadabi wa wasi'at alaikum ghadabi, rahamata ta yi walci fushina a gare ku. Wannan fa duk saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. So da haka wannan shine abin da Allah yake faɗa cewa wuni ɗaya yana daidai da shekara 1000 na daga cikin abin da kuke kirgawa a shekarun rayuwarku ta duniya.
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Rizqun karim. Allah tabaraka ta'ala yana cewa wa inna yawma inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun wa ka ayyin min qaryatin amlaytu laha. Allah ya ce ai da yawa daga alƙaryatai ai amlaitu laha, wanda na jinkirta mata din, ai ba ku ne ku da kuke cewa ai gaggauta kawo azabar. A alƙaryatai da yawa da suka ƙaryata manzanni su ma haka na dange musu, ai jinkirta musu. Wa hiya zalimatun, alhalin ita wannan alƙaryatan tana azzalima, ma'ana mutanen alƙarya kenan azzalimai ne. Summa kastuha, sannan kuma sai na zo na zama na kama ta. Ai almuradu ala, abin da nake nufi ai ake nufi ahalin alƙaryatan kenan, na kama su. Wa ilayyal masir, ai maso makoma izuwa tana izuwa gare ni ne. Qul ya ayyuhan nasu, ka gaya musu ya ku mutane, ayalu makkata, ya ku mutanen Makka, innama ana lakum nadhirun mubin, lallai ni dai wato mai gargaɗi ne zuwa gare ku. Ai mubayyinul inzari, wanda yake bayyinul inzari, wanda mai bayyana gargaɗi. Wa ana bashirul lil mu'minina, sannan kuma mai bushara ne ni ga mu'minai. Fallazina amanu wa amilus salihati, sannan waɗannan da suka yi imani kuma suka yi aiki na gari, lahum maghfiratun, lallai gafara na gare su mina zunubi, daga abin da suka aikata na daga zunubai, wa rizqun karim, da kuma arziki na karamci, huwal jannatu, ita ce aljanna.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Wallazina sa'u fi ayatina mu'ajizina, sannan waɗannan da suka zamanto suna aiki akan sha'anin ayoyin mu, aya alqur'ani, shi alqur'ani bi baliha, wai dan su bata ayoyin, ma'ana suna ta kai kawo dan su bata alqur'ani. Wannan ba iya wai alu makkata wa kufaru quraishin ba, ba su kawai ba, har yau suke ta ƙoƙarin kullun su gayyara ko su baddala alqur'ani, su caccanja shi, su jujjuya alqur'ani dan su hallakar da mutane. To ba za su iya ba, ba za su iya ba, alƙur'ani ya gagare su. Wannan ko a ɗan kusa-kusa da wannan zamani an samu wani ba Amerika ya yi ƙoƙari cewa zai canja Fatiha. Allahu akbar, ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari, ya je yana daga wato mustashriqun da ire-irensu suka haɗu, suka haɗa team ne yadda za a yi, yadda za a yi a canja Fatiha, a caccanja mata wato kama da abubuwan da yake cikinta, wanda sun sani ita Fatiha ita ce wato sirrin alƙur'ani. In an canja Fatiha ai kama an canja ƙur'ani ne.
Suka yi ta yi, suka yi ta yi, amma ƙarshe dai Allah ya gajiyar da su, kamar yadda ya gajiyar da iyayensu da kakanninsu tun na farko ba su iya ba, to su ma ɗin haka Allah ya gajiyar da su. Domin yadda zaka gane cewa Alƙur'ani Allah ya riga ya kiyaye shi, yadda ya faɗa, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya riga ya saukar da Alƙur'ani kuma ya ce mu ne muke kiyaye Alƙur'ani. Sai da haka da zaka ɗauki wasali na sama kamar da shi ƙasa, ko na ƙasa ya koma sama, guri ɗaya tak a cikin Alƙur'ani, to sai yaro ɗan shekara 7 sai ya gyara ma. Kaga ƙarshen kiyayewa kenan. Ba mai magana a yaro ɗan shekara 7 sai ce ba daidai ba ne, sai ya gyara maka. So Allah ya riga ya kiyaye Alƙur'ani, ya ajiye shi a inda ba wanda zai iya taɓa shi, a inda ba wanda zai iya jirkita ko ya canja shi. La yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ba wanda ya isa mutum da gabansa da bayansa, ba wani abin da yake ba daidai ba cikin Alƙur'ani. Shi Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa'annan da suke aiki, suke kai kawo, suke ƙoƙarin kullun sai sun canja Alƙur'ani, ai mu'ajizina, ai wato suna ababan wato kaddara wa gajiyawa, ko kuma ai muqaddirin al-ajza min ajza, wato suna ƙoƙarin kaddara cewa akwai gajiyawa min ittaban nabi sallallahu alaihi wasallam, daga wato waɗanda suka zamanto sun bi annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka bi annabi sallallahu alaihi wasallama, wa yasbitunahum anil imani, sannan suna ƙoƙarin wato su hana su ko su kauda su daga barin imani. Ai muqaddirina ajzna anhum, suna masu kaddara cewa Allah ya ce suna kaddara wai mu mun gajiya a kansu. Duk wannan abin da suke yi, ƙoƙarin da suke su hana masu bin annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma bin annabi, saboda suna kallon kamar wai mu mun gajiya a kansu. To shine abin da Allah tabaraka ta'ala yake cewa ulaika ashabul jahim, wa'annan ai yan wuta ne, yan wuta ne masu wannan tunani ko masu wannan takadiri cewa wai za su iya kauda imanin masu imani ko za su iya jirkita imani daga bin annabi sallallahu alaihi wasallam, min atba'in nabi sallallahu alaihi wasallam, daga bin annabi sallallahu alaihi wasallama ko daga wayanda suka bi annabi kuma suka kaddara cewa wai sun gajiya a kama su akan wannan abin da suke. To Allah ya ce yan wuta ne. Abu ne sai Allah ya ce kai ulaika ashabul jahim, ba wani ɓata lokaci, an gama da su ne kawai, an gane, har an gama halakar da su, an kai su wuta. Yawwa, ba wani ɓata lokaci. Shi yasa a nan ba tsaya wani dogon ɓata lokaci an yi magana a kansu ba, saboda su suna kallon duk abin da za su yi, to suna ganin akwai yadda za su yi, wato sun gaza ko an gaza yadda za a yi da su, so da haka za su iya jirkita Qur'ani ko su batar da mutane ko su kau da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wannan Allah ya ce ina, ai yan wuta ne.